Abu na gaba na uku shine faifan bidiyon kafin ya fita, muryarsa ta fita tun watannin baya da ya gabata. Mutane da yawa, mata da maza, sun ji wannan muryar ta faifan bidiyon, duk da lokacin ba a san wace ce ba, kuma ba a san wane ne ba, ba ma a san a ina aka yi ba, amma muryar ta fara fita. Tun a wannan gabar ya kamata a ce an ɗauki matakin doka mai tsauri a kai don daƙile sakin bidiyon. Wannan ɗaukar matakin doka zai hana koma waye yake riƙe da wannan bidiyo da ya fara sakin muryar, ya hana shi fitar da faifan bidiyon idan an ɗauki matakin doka yadda ya kamata a kansa tun da farko. Kuma idan irin wannan ta faru ko kuma wani abu ya shiga tsakanin mace da namiji, har mace ta samu wani bidiyo ko wata murya ko wani dalili da za ta riƙe akan namiji ta ringa mai barazana ko ta nemi kuɗi ko kuma cin mutuncinsa da wannan, kar mutum ya ji tsoro. Tun a lokacin da aka fara yunkurin barazanar ya kamata a bayyana a gaban hukuma, a kai gaban hukuma za ta yi wa tufkar hanci. Haka shi ma wannan ba yana nufin dan namiji ya samu wani abu naki yana nufin zai ci zarafinki ko mutuncinki da shi ba. Duk kuɗinsa, duk girmansa, ko kai shi gaban doka daga sanda ya fara yin barazana akan irin wannan. Ba wai ana ƙarfafa gwiwar a yi ba matsala ba ne ko kuma a yi daidai ne, a'a, amma abin da ya riga ya faru ya faru, yadda za a tsere wa abin ko kuma a kiyaye na cin mutunci da cin zarafi da zubar da suna da ake yi. Abu na gaba wanda shine na huɗu, iyayen wannan yarinyar, kada ku yi kuskuren kausasa kalamai ko furta munanan kalamai akan ta ko tsangwamata ko kyarata ko ku guje ta ko ku nesanta kanku da ita. Kar ku yi wannan kuskuren. Idan kuka yi haka akwai matsala, domin kowane mutum da irin matsalar da take gabansa, kowa yana da nasa matsalar. Wasu iyayen in za su baku labarin halin da suke ciki da 'ya'yansu, za ku ga naku ba komai ba ne, lami ne. Domin akwai iyayen da 'ya'yansu suna gabansu, amma 'ya'yan nan suna aikata wani abu na muni ko kuma wasu ma kisan kai suke aikata, kuma iyayen sun sani, amma bayan da za su da su saboda zuwan zamani, sai dai addu'a da rarrashi da kuma fatan Allah ya shiga lamarin ya taimake su. Da yawa misalai suna nan ne da iyaye suke cikin tashin hankali da rashin nutsuwa akan matsalolin 'ya'yansu. Don haka wannan kaddara ce ta faɗo, a yi haƙuri, a runguma, kada ku kore ta, kada ku kyamace ta, kar kuma ku nesanta kanku da ita ko ku kyare ta. 'Yar ku ce ba 'yar wani ba. Zubar da suna da mutunci dai ya riga ya faru, amma haƙuri za a yi, komai a hankali zai wuce da amincin Allah.